Al fu'adu ma ra'a, wato ya tsarkake zuciyar fu'ad, fu'adu zuciya. Wa lisanahu, ya tsarkake harshensa, bi kaulihi, da faɗinsa, ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana akan son zuciya. Wa basarahu, ya tsarkake ganinsa, ya ce ma za ga albasar, ganinsa bai karkace ba, wa ma daga, bai wuce iyaka ba. Wannan kenan. Sannan Allah ya sake cewa fala uqsimu bil khunnas al jawaril khunnas, ina rantsuwa, la za'ida ne, bil khunnas tauraro ne, al jawaril khunnas, ila qawlihi wa ma huwa, bai zamo, bi qawli, maganan shaydani, rajimun ba. La uqsimu ma'anansa ai uqsimu, la za'idatu, ina rantsuwa ne. Innahu, shi wannan qur'ani da annabi ya zo da shi ta hanyar Jibrilu, da qaulu rasulin karim, wallahi zancen manzo ne mai girma, ai karimin, mai girma, inda mursilihi, wajen mai aiko shi. Sannan zai kuwace ma abocin ƙarfi, ala tabligi ma hummila, bisa isar da abin da aka ɗora masa, min alwahyi, na wahayi, makinin ay mutamakkinin manzilati, mai tabbataccen martaba, min rabbihi, daga ubangijinsa, rafi'il mahalli, madaukakin matsayi, inda gare. Sannan ko muta'in, mai biyayya ne, samma ai fi sama, samma a can sama, aminin, amintacce, alal wahayi, bisa wahayi. Qala Ali ibn Isa, Ali ibn Isa wa ghayru, ya ce ar-rasulul karim, da ya ce rasulun karim a nan wa ake nufi? Kuna a nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa jami'ul ansar, dukkan sifofin nan da ya zo baya, muda'in, samma, aminin da sauransu, ba da bayan nan, ala za bisa wannan lahu na annabi. Wa qala ghayruhu, wani ce a huwa shine Jibrilu, Jibrilu ne. Fa jula awsaf, ashe sifofin duka sun dawo kenan. Inna wala qawlu rasulin karim li quwwati inda al-arshi makin mudayin sama amin. In ya zama Jibrilu ne, to shi Jibrilu yake da wannan sifofin sa. Wa ma huwa malaqad ra'a haqiqa ya gaishe, yani wane ne ya gaishe? Ana nufin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila an ce ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa. Wakila an ce ra'a Jibril, ya ga Jibril, fi suratihi, a cikin surarsa. Sannan shi manzon Allah, wa ma huwa ala al-ghaibi bi bai zama abin tuhuma akan gaibi ba, ai ba muttahim. Wa man qara'a bil zali, akwai wani kira'a ma huwa ala al-ghaibi bi dhalili, ba bi zanini ba, in ya zama bi zanini da tuhuma, ko ma huwa ala al-ghaibi dhalili, bai zama mai marwaci ba. Fa ma'ana, ma'anarsa, ma huwa bi baqilin, ba mai ruwa ba ne, bin du'a'i, da kira, wa tazkiri, tunatarwa, bi hukumi da hukuncinsa, wa bi ilmihi, da saninsa. Wa hadhihi, wannan, li Muhammadin, ga annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, bi ittifaq. Wannan maganan kan maganan annabi ne ittifaq. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba cewa nun wal qalami wa ma yasturun. Nun ɗin nan al'aya, duk inda harafi yake a cikin farkon Qur'ani akan ce Allahu a'lam, irin su kaf, su he mim, su yasin da sauransu. To nan nun ta Allah ya ce wal qalami, ya rantse da alkalami. Aqsama Allah ta'ala, Allah ya rantse bima aqsama bihi, abin shi, min azimi, na girman kasami, rantsuwarsa, ala tanzihi, bisa tsarkakuwan Mustafa, bima mimma, daga abin da gammasatul kafaratu, wanda kafirai suka nutsar da shi a ciki, wakati zibihim, da ƙaryatawan su da gare shi. Wa anasahu, ya ɗebe masa kewa. In wani yana ce masa maƙaryaci, ubangijin sai ce kai ba maƙaryaci ba ne. Wa basana, ya shimfiɗa amalahu, burinsa, bi kaunihi, da faɗinsa, muhsinan, yana mai kyautata hidabu da zancensa, amma anta bi ni'mat rabbika bi majnun. To dan wani ya ce ma annabi mahaukaci, ubangijinsa ya ce shi ba mahaukaci ba ne.
Ma anta bi majnunin, kai ba mahaukaci ba ne, baka taɓa sani inda hauka.